Wannan bidiyo yana ƙunshe ne da abubuwa guda uku kamar haka. Abu na farko, menene telecommunication? Abu na biyu, menene aikin artist a telecommunication? Abu na uku, menene tsarin? Yadda abin yake shine, ba za ka gane na uku ba sai ka gane na biyu, ba za ka gane na biyu ba sai ka gane na farko. Wato, ba za ka gane menene tsarin ba sai ka san menene aikin artist a telecommunication. Ba za ka san menene aikin artist a telecommunication ba sai ka san menene telecommunication. Mu je zuwa, menene telecommunication? Telecommunication yana nufin duk wata hanyar sadarwa ta waya da ake amfani da ita. Yanzu misali mu ɗauki kamfanin MTN. Kamfanin MTN, menene aikinsu? Aikinsu shine samar da network na service ɗin kira da kuma intanet da kuma hanyar tura saƙo. Kaga kenan aikinsu shine samar da network na sadarwa, samar da hanyar sadarwa kenan. To a taƙaice kamfanonuwa irin su MTN, Airtel, Glo, Nine Mobile network provider ne, wato telecommunication companies. To wannan shine telecommunication. Telecommunication yana nufin hanyoyin sadarwa. Waɗannan hanyoyin sadarwa ka iya zama intanet, hanyar kira ko kuma hanyar tura saƙo. To bayan mun gama sanin cewa telecommunication yana nufin duk wata hanya da ake tura saƙo, kama daga kira, hanyar tura saƙo ta waya ko kuma intanet kai tsaye. To yanzu abu na gaba za mu san menene aikin Artist Tech and Communication a ta ɓangaren telecommunication. Menene aikin artist a telecommunication? To a nan idan da za ku duba description na wannan bidiyo ko kuma description na WhatsApp group, za ku ga cewa an rubuta wannan rubutu inda aka saka Artist Tech and Communication Service ne da ya kawo muku hanya mafi sauƙi domin samun kati, recharge card ko kuma data ta hanya mai sauƙi kuma a sauƙaƙe. Bugu da ƙari, za mu dinga kawo muku hanyoyi masu sauƙi domin gudanar da harkar telecommunication, musamman a ta ɓangaren kati da kuma data. To a nan abin da ake nufi shine za mu dinga shiga muna fita muna samo muku sababbin abubuwa da suka fito na telecommunication. Already dama mun san menene telecommunication. Sannan za ku dinga sanin abubuwa da ake ɓoye muku a ta ɓangaren telecommunication. Irin misali yadda ake yin sub mai sauƙi, yadda ake yin sub na data, yadda ake siyan data mai sauƙi ko samun intanet. Duk waɗannan abubuwan wanda suke da sauƙi amma za ka ga mutane suna ɓoye muku, to za ku dinga sanin su a cikin wannan channel ɗin tamu. Sannan irin sababbin codes ɗin nan da suke fitowa na samun kati ko na samun data ko na samun wani bonus ko kuma yadda ake yin sub na katin waya, duk za mu dinga sanar da ku ta yadda kowa zai san yadda ake ciki ba tare da ana barin ku a baya ba. To a nan menene tsarin? Yadda tsarin yake shine za ku dinga samun bidiyo na musamman akan abu guda da ya shafi telecommunication a duk sati a ranar Lahadi a wannan YouTube channel mai suna Artist Tech and Communication. Abin da za ka yi yanzu shine za ka shiga cikin YouTube ɗinka ka yi searching na Artist Tech and Communication, sannan ka je ka danna subscribe. Kana dannawa za a dinga sanar da kai duk sati idan mun saki bidiyo. Abu na gaba, za mu dinga communicating da ku a duk ranar Alhamis da Juma'a da ƙarfe 7 na yamma zuwa dare akan abubuwa da suka shafi telecommunication a WhatsApp group ɗinmu. Link ɗin WhatsApp ɗin yana description. Idan na ce description, ina nufin daga title ɗin bidiyo idan ka danna za ka ga ya buɗe maka, to link ɗin yana ciki. Kana shiga za ka ga group ɗinmu. A nan ne za mu dinga communicating da ku a duk sati. Za mu dinga magana ne akan abubuwa da suke shige muku duhu a ɓangaren telecommunication. Idan yau baka fuskanci matsala a telecommunication ba, to wata ran tabbas za ka fuskanci matsala. Wanda a cikin WhatsApp group ne za mu dinga warware ire-iren waɗannan matsaltsalu da suke faruwa. So idan kana ciki za ka dinga sanin abin da yake faruwa kai ma.